من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: اعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء، فخرج عمر رضي الله عنه فقال: الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان. فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yau darasinmu na 28 kenan. Wancan mako mun ce na 28, amma kuskure ne, wannan ne na 28, wancan na 27 ne na karatunmu a kitab Umdatul Ahkam. A yau nawa ga watan Safar? 18 ga watan biyu dai.
Ɗaya ne ga watan Safar.
1 ga watan Safar, hijira 1428. Muna ci gaba da hadisan auqatus salawat, lokacin sallah. Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi ya kawo wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda mun karanta tarjamarsa a hadithin istitaba, hadithin marra Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn faqala innahuma la yu'adhaban. Mun yi bayanin tarjamarsa da ba sai an sake maimaitawa ba. Qal, ya ce a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil isha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha har dare yayi. Ma'anar a'tama dakhala fi waqti al-atama, kamar yadda zaka ce amsa idza dakhala fi waqti al-masa, wa asbaha idza dakhala fi waqti as-subh, wa azhara idza dakhala fi waqti adh-dhuhr. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyan wa hina tuzhirun. Wato fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsun, yayin da kuke shiga cikin lokacin yammaci. Daga filin amsa yumsi da aka zo wajen a idafarsa ga wawul jama'a, saboda kisra ba za ta tafi tare da waw ba, sai aka yi ibdalin kisra sin na yumsi ta koma damma, ya zamanto hina tumsuna wa hina tusbihun, yayin da kuke shiga lokacin asubanci. To haka zalika a'atama, wannan ka'ida ne ta Larabci, fi'ilin af'ala idan ya zo abin da yake da alaka da zamani ko makani, ana nufin shiga wannan lokacin ko shiga wannan makani. Kamar dangane da na lokaci shine kamar wannan din asbaha in ya shiga lokacin asubanci, azhara ya shiga lokacin sallah azhar. In kuma na bigire ne, kamar ka ce athama idan ya shiga wato Tihama, shine Makka da kudancinta. In ka ce anjada in ya shiga Najad. To haka nan yake ka'idar Larabawa. To a'tama dakhala fil atama. Al atama, ma'anar atama shine wato a shiddatu zalam, tsananin duhu. Asali daga a'tamal ibla, idan yayi tatsan nonon raƙumi yayin da dare yayi duhu. Dan bisa shine al'adar a Larabawan daji, Larabawan ƙauye, makiyaya ba sa tatsar raƙumi sai wannan lokacin. To shi yasa ma aka yi saɓani, shin ya halatta a kirawo sallar isha al'atama ko bai halatta ba? Waɗansu malamai sun tsananta suka ce bai halatta ba itlaqan ka kira sallar isha al'atama. Allah ya kira ta salatul isha, wa hina tad'una thiyabakum min ba'di salatil isha, haka Allah ya kira ta a cikin Alqur'ani.
حين تضعون ثيابكم من الظهيرة.
Wa min ba'di, na'am, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha.
Kaga Allah ya kira ta salatul isha, kuma suka kafa hujja da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadithin Abdullahi Ibn Umar a cikin Bukhari, yana cewa la yaghlibannakum al-a'rab ala ismi salatikum, innaha fi kitabillahi al-isha wa innahum yu'timuna bi hilab al-ibil. Yace kada ku bari ƙauyawan Larabawa su rinjayar da ku a bisa a wajen faɗin sunan sallar ku, a wajen sunan sallar ku. A littafin Allah sunanta sallar isha, su kuma su ne suke shiga lokacin atama tare da tatsar madara. Don haka suke kiranta salatul atama, saboda ana yin ta a wannan lokaci, akan yi ta a wannan lokaci, lokacin da ya zamanto gari ya riga ya yi duhu, babu sauran haske. To wasahih ya halatta a kira ta sunan al'isha al'atama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadithin Abi Huraira, law ya'lamuna ma fi subhi ma fi al-fajr wal atama la atawhuma walau habwa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta al'atama. Da sun san abin da ke cikin sallar asuba da sallar isha na lada, da sun zo ma waɗannan sallolin ko da suna wato rarrafe ne da jan gwiwa. Wanda ya nuna kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta al'atama. To in haka ne, in har an kira ta, me ake nufin da kada da wannan hani da ya zo a hadisin Ibnu Umar? Suka ce abin da ake nufi wato kada a yawaita amfani da wannan sunan yadda har za a manta ma da kiranta sallar isha, bayan gashi shine sunan da Allah ya sanya mata, a koma a canza mata suna a rinka ce mata sunan al'atama. Wanda ya nuna cewa kenan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana tarbiya hatta wajen lafuzan. Wani lokaci mutane za su ce me na damuwa dan dai ka ai an san dai sallar da kake nufi. A domin lafuzan nan da kuke gani inda suka zo daga wajen Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amfani da lafazin da ya zo saboda koyi da su akwai albarka a ciki. Saboda haka duk wani abu da zai kai ga ya zamanto an ƙaurace ma lafazin da Allah ya faɗa ko lafazin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bil kulliya gaba ɗaya, to wannan makruhi ne. Saboda haka ake cewa makruhi ne a rinka kiranta al'atama idan da sharaɗin cewa koyaushe haka za a rinka kiranta. Abinda aka fi so a rinka kiranta al'isha kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadithin ya shiga, wato ya jinkirta sallar isha har duhun dare yayi. Fa kharaja Umar, sai Umar Ibn al-Khattab ya fito. Fa qala: "As-salata ya Rasulullah, as-salata." Wannan ya haka riwayar take bin nasbi, da fata da nasba, ana takdirin akwai fi'ilin wanda aka shafe, ai aqimis sala, a tsayar da sallah, ka tsayar da sallah ya Rasulullah, a tayar da sallah. Abin da yake nufi kenan. Shi yasa aka kawo ta da riwayar haka ta zo bil fatha. Ya Rasulullah, ya kira shi ya ce: "As-salata ya Rasulullah, raqada an-nisa'u was-sibyan", mata da yara sun yi bacci. Fa kharaja wa ra'suhu yaqtur, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa ra'suhu yaqtur, kansa yana digar ruwa, yaqturul ma, yana digar ruwa. Nan kai ba shine yake digar ruwa ba, gashin kai shine yake digar ruwa, tunda in dai kai ya zamanto ya huje kuma ruwa yana diga, ba lafiya. Ana nufin gashin kansa, ai sha'ru ra'sihi yaqtur. Wannan abu ne wanda yake uslubi ne na harshen Larabci, a share al-mudaf a bar al-mudaf ilayhi, sai mudaf ilayhi ya ɗauki matsayin al-mudaf, kamar yadda yake cewa a cikin Khulasa: wa ma yalil mudafa ya'ti khalafa anhu fil i'rab idha ma hudifa. Kamar yadda Allah yake cewa: was'alil qaryata allati kunna fiha. Was'alil qarya ay was'al ahlal qarya, amma sai aka ce was'alil qarya, ka tambayi ita alqaryar. Alqarya kuwa in an aka itlaqin ta, abin da ake nufi da alqarya gininnuka da tituna na wajen su, ko ba ababan tambaya ba ne, ai mazowa mazauna cikin alqarya. Kuma kamar yadda Allah yake cewa: ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, ushribu fi qulubihim al-ijla, aka sha, ai ushribu fi qulubihim hubbal ijli, aka shayar da zukatansu san, aka ƙawata musu, aka cika zukatansu da san dan maraki, da san bautar dan maraki. To kaga nan a Mudaf din ma har guda biyu aka shafe, hubbu ibadatil ijli, hubbu ibadatil ijl, sai aka shafe mudaf din na farko da na biyu, aka tsayar da al-mudaf ilaihi maqamin sa, aka ce hubb wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka bashi i'rabin al-mudaf din. Wannan uslubi ne na larabci wanda wannan ɗaya daga cikin dalilan da waɗansu suke cewa akwai majaz a cikin larabci. Itikadin wannan da yadda sawa'un ka kira shi majaz ko baka kira shi majaz ba, uslubi ne na larabci. To sai suka yi amfani da shi wajen tawilin sifofin Allah, kamar yadda Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai suka ce irin wannan ne ya faru, ba waja'a rabbuka ba ne, waja'a amru rabbika. Aka shafe al-mudaf, aka tsaye da mudaf ilaihi maqami. Suka ce ai ta yaya za a ce Allah ya zo? Allah ai tunda shine wanda yake mawadaci gabarin bigire, mawadaci gabarin zamani, shi halicci bigire, shi halicci zamani, ta yaya za a yi ya zo ya yi intikali, ya tashi daga inda yake zo wani waje? Suka ce wannan ba zai yiwu ba, bayan kuma gashi Allah ya faɗa ba kawai a wannan ayar ba. To wannan kasancewarsa uslubi na larabci, waɗansu malamai dan su raddi wannan sai suka ce ai babu ma majazi a cikin larabci kwata-kwata. Wasu akwai majaz, amma majaz ba hujja ba ne na kace za ka yi tawilin sifa, domin kowa hatta masu cewa za a yi da wannan uslubin sai an samu dalili. Idan ka ce, idan kamar alal misali ka ce yanda ya zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, awwalu kunna lihaqan bi atwalu kunna yada, ya ce ma matansa farkon ɗaya, farkon wacce za ta sadu da ni bayan mutuwata wadda ta fi ku tsawon hannu. Kaga cewa ya tsawon hannu, zahiri me yake nufi? A zuwa kiyasta a ga tsawon hannu. Saboda haka kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tashi suka rinka kiyastawa, sai suka ga hannun Sauda shine yafi kowanne tsawo. Saboda haka sai suka ce Sauda ita za ta fara rasuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi Zainab Ummul masakin ita ta fara rasuwa. Saboda haka sai lokacin sai suka fahimci cewa abin da yake nufi tulul yad bis sadaqa, tsawon hannu da ba da sadaka. To haka dole sai da karina, sai da dalili da zaka san ainihin ma'anar in ma majaz din ya zo. To idan wani dalili ne ya sanya ka kasancewa ba waja a rabbuka ba ne, waja a amru rabbika ne, me dalili? Akwai dalili a Qur'ani ko akwai dalili a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In muka koma Qur'ani sai muga babu dalili, Alqur'ani ba zai taimake ka ba a nan, tunda Allah madaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Saboda ka kaga akwai itiyanul mala'ika, akwai itiyanullah, akwai itiyanu ba'du ayati rabbik, shine itiyanu amrillah. Saboda haka itiyanu zuwan al'amarin Allah an tabbatar da shi, zuwan Allah ma an tabbatar da shi. Saboda haka Allah yana zuwa hakikatan, amma yaya zuwan Allah yake? Zaka iya fahimta yadda zuwan Allah yake? Allah yake ja al-haq wa zahaqa al-batil. Ya zuwan gaskiya, yanzu zuwan gaskiya kamar zuwan mutum ne da gangan jikinsa. Saboda haka kaga kowane zuwa ya dace da mai zuwan, yaya matsayin mai zuwan yake, yaya hakikanin mai zuwan yake. In ka san hakikaninsa zaka iya sanin hakikanin zuwansa, amma tunda baka san hakikanin Allah ba, ba za ka iya sanin hakikanin zuwansa ba. Tunda kuma shi ya ce mana zai zo, saboda haka zai zo da hakika da kaifiya wanda yake shine kadai ya santa, bai kuma gaya mana wannan ba. Don haka ba ma buƙatar mu ce babu majaz, ni inkarin abin da lugar larabci ta tabbatar da shi domin mu toshe babin tawili. Domin su da suka yi tawili dalilin su shine sai da suka kamanta Allah da wani sannan suka yi tawili. Domin cewa suka yi idan Allah yana zuwa to yana nufin cewa kenan yana motsi, yana harka. Kuma wannan sifa ce ta waɗanda suke fararru halitta. Allah ko ba fararre ba ne, ba halitta ba ne. To wa ya gaya maka cewa zuwan Allah yana nufin motsi? Ka kama in kace zuwan Allah motsi ne, ka kamanta zuwan Allah da zuwan ka kenan. Saboda ka sai ka yi wannan tashbihin sannan zaka samu dalilin, zaka samu tilas din cewa kai tawili. Amma an babu tashbih, in ka tsaya a babin da magabata suka zauna cewa ka tabbatar da sifar Allah kamar yadda ya tabbatar da ita, ala a bisa babin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu abin da ya kama da Allah kuma shine mai ji mai gani. In ka tabbatar da duk wata sifa da ya faɗa cewa to fa babu abin da ya kama da Allah, Wannan sifar ta Allah ba abin da ya kama da ita. To shikenan ka kuɓuta, ka bi tafarkin magabata. Saboda haka majaz akwai shi a cikin lugar Larabci, amma ba hujja ba ne wajen ai raddin, wato ai raddin sifofin Allah ko ai tawilin sifofin Allah. Wannan saboda abin nan, akwai maganganu da dama na malamai, har akwai daga cikin malaman ma da suka rubuta littafi akai, kamar Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti ya rubuta littafi wajen ma raddin sa afkuwar majaz a cikin Alqur'ani, kuma da yake malami ne na lugha ya kawo abubuwa da dama wanda suka hujjoji masu ƙarfi. Amma kamar yadda waɗansu malaman mu suke cewa babu talazumi tsakanin inkarin majaz da inkarin sifa, kamar yadda aka samu waɗansu sun tabbatar da majaz kuma ba su yi tawilin sifa ba, waɗansu kuma sun yi inkarin majaz kuma suka yi tawilin sifa. Saboda haka abin nufi dai ruwa ya ɗiga daga gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ambaci gashin ba, sai aka ambaci bigiran gashin domin shi zai yi ishara ga cewa wato gashin ake nufi. Yaqulu, yana da ya fito wato yana cewa laula an ashqa ala ummati, da ba dan kar in tsananta ma al'ummata ba, aw ala nas, ko akan mutane, la amartuhum bi hadhihi as-sala fi hadhihi sa'a, da na umarce su da wannan sallah, ita ce sallar isha, a wannan sa'ar, a wannan lokacin. Wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas yana hikayan abu ne wanda yake ba shine al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wato al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya jinkirta sallar isha har mutane su barci ba, kamar yadda ya gabata gare mu a hadithin Jabir: wa amma al-isha fa ahyanan wa ahyanan, idza ra'ahum ta'ajjalu ajjal, wa idza ra'ahum ta'akharu akhar. Yace sallar isha ko lokaci lokaci ne, in yaga mutane sun haɗu a masallaci sai ya gaggauta ta, in yaga an yi jinkiri ba a zo ba sai ya saurara har sai mutane sun zo. Saboda haka yana mura'atin janibin takhfifi, sauƙaƙa ma mutane. Wannan shine al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Jabir ya sifanta shi da cewa kana haka ya kasance. Amma wannan hadisi ko abu ne waqi'a ce guda ɗaya wadda ta faru, kuma ba Ibn Abbas ne kadai ya ruwaito ta ba, Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, haka zalika Abdullahi Ibn Umar, haka zalika su Abdullahi ibn Mas'ud da su Mu'ad ibn Jabal, duk sun ruwaito irin wannan kissa ta faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganar da ya faɗa, da nuna cewar a wato an yi yayi jinkiri sabanin al'ada, wadda har ta kai kan cewa mutane maza da mata sun yi bacci. A wata riwayar ta Abdullahi ibn Abbas ya ce hatta raqada an-nas wastayqadhu thumma raqadu wastayqadhu, har mutane suke bacci suka farka, suka sake bacci suka farka. To sannan Sayyidina Umar ya je ya ce as-salata ya Rasulullah, lokacin sallah, a fito ayi sallah. A riwayar Abu Musa al-Ash'ari an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da wani al'amari daga cikin al'amuransa. Abu Musa al-Ash'ari ya yi hikayar cewa lokacin farkon zuwan su Madina ne, sun zo Madina kuma mun san zuwan su bayan yaƙin Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira. Da suka zo aka sauke su a Baqi al-Buthan. Saboda haka sun kasance suna raba zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar isha, ba kowa ne yake zuwa ba. Yau idan waɗannan sun je, gobe waɗannan su je. To su a ranar zuwansa da ya je sai ya tarar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jinkiri har sai da duhu, har sai da dare ya baki kirin, ya wani abu daga cikin al'amuransa ya shagaltar da shi. A riwayar Jabir ibn Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da shirya rundunar mayaka ne da za su tafi jihadi. Wannan abin da ya shagaltar da shi har dare yayi duhu, ake jinkiri ba a yi sallah. Amma a wannan kissar ta Abdullahi ibn Abbas, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da alamar cewa yayi wanka, saboda haka ya shagalta da sha'anin iyalinsa kenan, dan ya fito da alamar kan cewa yayi wanka. A jinkirtawar har ta kai mutane suka yi bacci suka farka, suka sake bacci suka farka a cikin masallaci, wanda ya nuna cewa kenan annisa'u was-sibyan din da ake nufi su ma ba wai wanda suke zaune a gida ba. Dan sai na Umar ya ce mata da yara sun yi bacci, ba yana nufin a can gidajensu ba, su ma suna masallaci suna jiran sallah har bacci ya kwashe su. Wanda yake wannan dalili ne akan cewar Mata za su halarci sallah ko da daddare ne, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisin da riwayar Aisha a babin halartar mata sallar, zuwan mata masallaci da daddare da kuma lokacin da yake da sauran wato duhun dare na asuba. Babu hudurin nisa lil masjid fil laili wa waqtil ghalas. Ya nuna cewa kenan matan su ma a cikin masallaci suke. Wanda wajen faɗin Sayyidina Umar da cewa naman nisa'u raqadan nisa'u wasibyan, akwai wato abin da shari'a ta kafa na cewa kula da halin masu rauni a cikin al'umma, a kula da halin da masu rauni a cikin al'umma, saboda mata da yara suna daga cikin masu rauni, suna daga cikin masu rauni. Saboda haka Sayyidina Umar ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cewa ga halin da ake ciki fa, dukkan mutane ya kamata a kula da halin da suke ciki, to amma musamman mata da yara, domin su ne waɗanda suke raunana a cikin al'umma. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taimakon al'umma yana zuwa ne saboda albarkar wato kula da masu rauni a cikin, saboda masu rauni a cikin. La tunsaruna illa bi du'afaikum, ba a taimakon ku ba yana zuwa ba ne sai san saboda raunana daga cikin ku. Amma yanzu abin takeici, makiya addinin musulunci su ne suka ɗauki wannan, sai su je kuma da ba da wato da nufin cewa kamar alkhairi suke, nan ku sharri suke kullawa. Sun ce gata suke ma mata, har an yi doka ma ta kare yancin mata da kare haƙƙin mata, da doka ta kare haƙƙin yaro. Amma duk manufar a yaƙi addinin musulunci ne. Dukkan abin da shari'a ta sanya na a tsare mata, a killace su, a tsare iyali, a killace su, a yi tarbiyyar yara akan san Allah, su taso akan san Allah da addini, su so suke su rusa wannan, a tasar da su a fitsararru taɓaɓɓu wanda za su zamanto a 'yan rundunar shaidan. Mu ne ya fi cancanta mu kula da mata. Amma yanzu in ka tsaya ka duba bisa, in ka ɗauki bisa misali ƙungiyoyin kula da mushkilolin mata, duk za ka samu ƙungiyoyin da ba ruwansu da addini, duk ƙungiyoyin da ba ruwansu da addini ne. Akwai wanda yake su sun mai da hankalinsu kan mata masu talla, waɗansu sun mai da hankalinsu kan mata da suke yoyon fitsari, waɗansu sun mai da hankalinsu kan mata da suke zawarawa, waɗansu kan waɗanda suke da marayu a gabansu. Kowa dai za ka ga sun killace kansu, sun yi tahassusi, sun keɓance wato ƙoƙarinsu da wata ƙungiya guda ta mata. Kuma aka samu makiya Allah su suke taimaka musu, America da Europe su suke taimaka musu akan wannan, duk domin me? Dan su zamanto masu yi ma addinin Allah tawaye, zamanto yan ba ruwanmu da addini. A nuna musu kan cewa ai ba wani abu ne ya sanya ku cikin wannan hali na kakanika yi ba illa addini. Amma yanzu mun zo muku da abin da yake zai baku yancin ku, zai baku haƙƙin ku. Saboda haka wannan ƙalubale ne gare mu, dole ne mu shiryar da matanmu, mu ƙarfafa gwiwarsu akan su ma zo su asasa irin waɗannan, su zo su kula da mata. Mata suna cikin mushkiloli wanda Allah ne kaɗai ya san iyakarsu a cikin birane da a cikin ƙauyuka. Haka zalika yara, in ka tsaya ka duba halin yara dole ka ji tausayin al'umman nan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna gani yanda yake kula da halin yara, hatta a cikin sallah yana so ya tsawaita sallah sai ya ji kukan yaro, sai ya tuna yadda damuwar wacce za ta kasance da takurar da yaron yake ciki, sai ya takaita sallah. Babu wannan ke ƙasar zuciyar ta cewa ba ruwan mu, ai ba abin ba ruwan muna da al'amura masu girma wanda suka shafi al'umma da siyasar al'umma da jihadi da sauransu, ba ma tunanin wannan. A'a, duk wayannan abubuwan haka ya kamata a kula da su. To wannan shine shahidi akan yin nassi akan mata da yara, domin Sayyidina Umar zai iya cewa mutanen da ke cikin masallaci sun yi bacci, amma sai ya keɓance mata da yara da ambato da kan cewa su ne waɗanda suke buƙatar a yi musu sauƙi, su ne suke buƙatar a yi musu takhfifi. Shi yasa a hadithin Abu Sa'id al-Khudri na wannan jinkirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayan yayi sallar isha, sai ya ce laula suqma saqim wa da'f ad-da'if wa hajata dhal hajja wa hajata bil hajja la sallaitu la amartukum bis la amartukum biha fi hadhihi as-sa'a. Yace da ba dan rashin lafiyar mara lafiya ba, Da raunin mai rauni, da buƙatar mabukaci da raunin mai rauni, da na umarce ku da ku rinka yin sallar isha a yanzu. To amma aka yi haka, mara lafiya zai zama to cikin za a tsananta masa, mai rauni, mata da yara za a tsananta musu. Haka zalika wanda yake da buƙata ya je ya yi ne yana aiki, so yake a sallah ya koma gida ya je bacci, shi ma za a takura masa. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati, da ba dan kan na tsananta ma al'ummata ba. Wato inda an sanya, wato kenan wannan ya nuna cewar umarni da jinkirta sallar isha bai zo ba. Dan haka ne ya zamanto mazhabar da take tafi ƙarfi wajen malamai shine cewa sallar isha ba mustahabbi ba ne a jinkirta ta, duk da yake akwai ishara akan istihbabi, amma za a ɗauki istihbabi ne daga wani dalili daban, tunda umarni na cewa wajibi a jinkirta ta bai zo ba, tunda ya ce laula na shuqqa ala ummati la amartuhum, da ba dan kan tsananta ma al'ummata ba da na hore su da ita. Kaga bai yi horon ba, amma istihbabin shi kuma ya tabbata da wani dalili ko bai tabbata ba da wani dalili? Abin da ya tabbata akan sallar isha shine abin da ya zo a hadisin Jabir, cewa yana duba halin mutane shine yafi. Idan mutane sun zama abin da ya fi musu sauƙi shi ne za a yi. Idan ya fi musu sauƙi a gaggauta saboda sun halarci masallaci suna ta jira, to nan da nan a yi sallah a tafi. Idan kuma lokaci in kuma sun zama to sun yi jinkiri kamar yadda ke faruwa cikin azumi, mutane an yi buɗe baki ana so a zauna a huta, to sai a jinkirta ta. Wannan shine abin da yake wannan shine yake abin da yake a wajen, wato ala wajhil istihbab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito, ya fito da alamar cewa yana da uzuri. A wata riwayar ta yadda ya zo na wannan hadisin na dan Ata ne shi kadai ya rawaito shi daga Ibn Abbas, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo sai ya sa hannunsa a kansa ya janyo shi har sai da ya taba wajen gemunsa. Ya nuna cewar sannan ya yi musu wannan bayani, laula an ashukka ala ummati. To a nan ne malamai suka ce a wannan ya nuna mana akwai fa'idar cewa malami ko shugaba idan ya zamanto wani abu ya faru wanda ya nuna akwai tsanantawa akan mabiya ko na ƙasa da shi, to kamata ya gaya musu uzuri, ya bayyana musu uzuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak. Wannan bayanin la amartuhum bi hadhihi salat fiha, la amartuhum bi hadhihi salat fi hadhihi sa'a. Kaga sai ya bai wannan kamar bayanin uzurin sa ne salawatullahi wasalamu alaihi. Duk da yake ba haƙƙin su, wato ba haƙƙin su ba ne, amma yana daga cikin husnul mu'ashara, kyakkyawan zamantakewa, yana daga cikin kyawawan akhlaq, yana daga cikin makarimul akhlaq. Ba tsoro ba ne ka ce kaya haka, ka ce ai babu komai, mutane abin nan talakawa maganin su ai musu jabberanci, tunda ma duk abin da ko ka goya su sai an samu masu zagin ka, ko ka gaishe ko ka tsaya kuma ko ka tsaya kana zagin su kana musu bulala, sai an samu waɗanda yake za su rinka gaishe ka. Saboda wannan ba shine tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba haka take ba. Tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato makarimul akhlaq ka yi shi ga kowa, sawa'un wanda yake a ba shi da wato ba da mai ƙarfi da mara ƙarfi, wayannan mabiya ne, ƙarƙashin sa suke, mabiyansa ne. Amma duk da haka ya ga ya cancanta yayi daidai ya bayyana musu uzuri. To wani lokaci ba wani abu ne yake sanya shugabanni da na sama ba suke kin yin wannan illa girman kai. To shi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne daga wannan, kuma ma ya gargade mu cewa wanda yake da koda mithqala zarratin ne na wannan ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka wajibi ne kenan kun ga mutum ya yaƙi zuciyarsa dan ya fitar da girman kai daga cikin zuciyarsa, kuma dan ya tabbatar da koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin wannan hadisin daga cikin fa'idodin da ke ciki akwai wato kula da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayen da yake shiga ciki da kuma kiyaye su ga al'umma. Ka duba ka gani, wannan wata hadisa ce guda ɗaya da ta abu, An saba ana sallan nan kullum, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkiri, amma da ya jinkirin har aka faɗi sifar yadda ma ya fito, yadda za a gane uzurinsa, domin me? Dan a kiyaye sunna. Saboda kaga wannan shine zai bayyana mana ƙaryan turawan da suke yaƙi da addini masu cewa ai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan musulmi sun shirya yadda dokokin fiqh suke, sai suka ce to bari su kirkiro isnadi, kowane isnadi aka kirkiro shi sai a ce ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bayanin wannan isnadi, wato sunnar gabaki da kirkiro ta aka yi aka ajiye ta. To irin waɗannan hadisai su suke nuna mana cewa ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin haƙiƙanin rayuwarsa ce wadda aka kiyaye ta, kiyaye ta aka komai kankantar abin da yi, komai girman sa sai an kiyaye shi. Kuma sahabbai sun ba mu sunnan nan matuƙar muhimmanci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kwadaitar da su, ya ce nazara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta, ya kiyaye maganan nan, ya isar da ita kamar yadda yake. Saboda haka suna da wato matsananciyar buƙata kan su lura da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kuma yake faɗa, don su kiyaye shi ga al'umma, su haddace shi kuma su isar da shi ga al'umma. Ba abin da suke rainawa da za su yi a wannan ai ba wani abu ne, abu ne wanda yake na al'ada, abu ne wanda ake na yau da kullum, da na yau da kullum da wanda ake ba yau da kullum din ba, duk sun kiyaye shi, sun isar da shi ga al'umma. Domin a cikin kowane aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna da kyakkyawan kwaikwayo. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi akan yadda suka kiyaye mana wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mabudin samun rabo a wajen Allah ta'ala gare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Allah ya ce muna da kyakkyawan koyi a wajen sa salawatullahi wa salamu alaihi a cikin kowane abu, komai kankanta sa, komai girman sa. Sannan har wa yau a cikin wannan hadisin ya nuna mana cewa yana da kyau a rinka faɗakar da manya idan aka kula kan cewar akwai wani abu da yake buƙatar a faɗakar da su, domin in ma watakila cewa rafkanuwa za ta same su, wa in ma kuma saboda a faɗakar da su don in akwai wata fa'ida ta ilimi a samu samun wannan fa'ida. Yanzu kaga jinkirtawar sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ta yiwu ya zamanto ta babin rafkanuwa ne, domin sahabbai itikadin su da mu'amalarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, mutum ne kamar su, amma bambancin yuha ilai, ane masa wahayi. Saboda haka ba su ce baya rafkanuwa ba. Kamar yadda Bilyadaini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah aqusiratis sala am nasi? Sallar an yi, an rage, wato an maida ita, an rage ta ne ko ku manta? Domin suna ganin halal ne a gare shi mantuwa, ja'izi ne a gare shi mantuwa. To haka zalika nan wajen, me yasa Sayyidina Umar yayi wannan? Saboda yana ganin ja'izi ne ya zama to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha'afa. Kamar yadda kuma ta yi kuma ta yiwu ya zamanto akwai wata hikima ta shari'a da za ta bayyana, wanda sai da wannan tambihin ne, sai da wannan neman bayanin ne, domin tambihin kamar neman bayani ne, sannan hikima za ta bayyana. Kaga ile ko hikima ta bayyana, aka bayyana cewa inda ƙarfi, in babu tsanantawa, mutum ya jinkirta sallar isha. Shi yasa Ata ibn Abi Rabah, domin dalilin ma ruwaito wannan hadisin kenan na Abdullahi ibn Abbas, wani mutum ne ya zo ya ce ma Ata, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Abbas, ya ce ya Ata, idan na tashi zan yi sallar isha ni kadai ko a cikin jama'a, yaya ya kamata na sallace ta? Sai ya kawo masa wannan hadisin. Saboda haka sai ya ce masa idan kai kadai ne ko kuma cikin jama'a da suke jinkirta sallar, to na fi so muku ku jinkirta sallar. Amma idan kai liman ne, in kai liman ne, ka san kuma cewa in ka jinkirta za ka tsananta ma mutane, to kar ka jinkirta ta har irin wannan lokaci, ka ɗan jinkirta ta kaɗan, ta zamanto wasa tsakiya, ta zamanto tsaka-tsaki, ba ka jinkirta ta ba har zuwa wajen ƙarshe, zuwa wajen rabin dare. Domin nan wajen akwai wani hadith na kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jinkirin har sai da ya kai wato rabin dare, har sai da ya kai rabin dare. Saboda haka Kaga a nan wajen Sayyidina Umar da tambihin da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu samun wannan fa'ida cewa sallar isha idan da za a jinkirta ta har zuwa wani lokaci, to wannan ya fi fa'ida, wannan ya fi falala, kuma wanda yake shine a kansa ne a waɗansu daga cikin ta'ifa na ahlul ilm kamar shi Abbas suke akai cewa idan mutum shi shi kaɗai ne zai sallar isha, to koyaushe ya jinkirta ta yafi. Haka zalika idan mutane ne wanda suke ba zai zama to akwai tsanantawa a gare su ba, to su jinkirta isha har zuwa wato abin nan a dare ya duhu sosai, kafin dai wato nisfin a rabin dare yayi ko sulusin dare yayi, ya zama to dab da lokacin ne za su yi ta. Domin fa'idar wannan jinkirtawar, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, shine cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗansu mutane da suke kan wani addini da suke sallah a wannan lokacin face al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wata al'umma da aka rubuta musu yin sallar isha face al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sa musu ita a wannan lokacin. Shi yasa ash-Sha'bi, Amir Sha'bi, ɗaya daga cikin malaman Sham, cikin tabi'ai na Sham wanda suka riski Abdullahi ibn Mas'ud da Ali ibn Abi Talib, yake cewa ya ruwaito da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadith ne mursal, cewar a wanda bayan ya bayyana cewa wannan al'umma ita take banta da yin sallah a wannan lokaci, wato bayan duhun dare ya shiga, ya ce don haka duk wanda yake da buƙata zuwa ga Allah madaukakin sarki, to ya sanya bukatarsa a cikin wannan sallah. Hadith ne marfu ko da yake mursal ne. To amma marasil Sha'abi ba marasil ne waɗanda suke masu tsananin rauni ba, wanda yake akwai shawahid daga cikin sauran hadisan sahabbai da suke nuna kan cewar wannan sallah isha a wannan lokaci tana da wata miza ta cewar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan tsanani ba da haka zai so a rinka yin ta. To amma in aka ce za a yi ta a wannan lokaci, zai zama to akwai tsanantawa ga al'umma. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta ga wanda ba ladan ba ya je ya sanar da liman cewa lokacin sallah yayi, domin bisa al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kira sallah, in lokacin sallah yayi, Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu shi yake zuwa ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, as-sala, lokacin sallah yayi. To kaga a nan wajen ba Bilal ne ya je sanar da shi ba, Sayyidina Umar ne. Kuma a wata riwayar an nuna cewa Sayyidina Umar daga cikin masallacin a daga murya yi fasaha biha Umar, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha, ya ɗaukaka murya da cewa as-sala ya Rasulullah. Sannan wannan hadisin ya nuna cewar a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin, akwai abubuwa da yake yin ijtihadi, ya ga in sun dace ya yi, in ba su dace ba ya kuma bari. Kaga nan wajen cewa yi wannan shine lokacin, saboda haka shine ya lokacin da ya kamata a yi sallar isha saboda falalarsa. Amma saboda ganin akwai mashakka sai bai shar'anta, bai wajabta kan cewa a yi sallah a wannan lokacin ba. To kaga wannan nau'i ne na ijtihadi, Allah ya sanar da shi ga falalar lokacin. Kuma daga cikin hujjar wannan shine inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, da abin da Allah ya fahimtar da kai. Sannan wannan hadisin ya nuna abin da shari'a take a kai na wato tausayi da rashin tsanantawa, da nuna cewa wato tsanantawa ba shine abin burgewa ba. Akwai wanda suke ganin addini shine addinin da sai wani da wani ne zai iya yi. Abin nan kai wurdin da ba wanda zai iya yin sa, ko kai sallar da ba wanda zai iya yin sa. To wannan ba shine a addini irin Hanafiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Addinin Hanafiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam kula da raunin mai rauni, da rashin tsanantawa, da sauƙaƙawa. Saboda dai ga wannan duk da falalar, amma an gallabar da janibin sauƙaƙawa akan janibin falala ɗin. Wannan yana daga cikin hikimar wannan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta gaskata abin da manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya gaya masa, wa nuyassiruka lil yusra. Allah ya ce za mu sauƙaƙe maka zuwa ga shari'a wadda take mai sauƙi. Tana da sauƙi amma kuma cike take da falala daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
A wannan hadithin na Aisha radiyallahu anha, wannan shine daga nan ne, daga wannan hadithin na Abdullahi ibn Abbas muka zo ƙarshen hadisan da suka zo akan lokacin sallah. Akwai ta'aliki guda ɗaya da ya kamata na yi kan hadithin Aisha da muka hadithin Ali ibn Abi Talib da muka karanta wancan mako, wanda waɗansu daga cikin shurahul hadith sun yi tambihi a kansa. Ta'aliqin shine cewa an ruwaito daga hadithin Asma bint Umais a cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingide da kansa akan cinyar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wahayi ya sauko masa, ko bai yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Sai da rana ta faɗi sannan shi kuma yana baya so ya janye ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi dan ya je yi sallah, saboda wahayi ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ladabi. Sai da rana ta faɗi sannan sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ban yi sallah ba, gashi rana ta faɗi. Riwayar kamar yadda tace, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu ya Allahumma innahu kana fi ta'atika wa ta'ati rasuli fardud alaihi shams. Allah ya kasance a cikin biyayya, a cikin da'arka da da'ar manzon, dan haka dawo da ranar gare shi. Bayan ta faɗi sai ranar ta dawo, sannan ya tashi ya sallah. To wannan hadithin yana da abin nan iskali ba, yana daga cikin irin hadisan da malaman hadisi suka yi hannun riga, waɗansu suka inganta shi, waɗansu suka ce mawdu'i ne, na ƙarya ne. Daga cikin waɗanda suka inganta shi akwai al-Imam Sakhawi da Suyuti da Ajluni, da kuma kafin su akwai Al-Baihaqi da Al-Hazimi. Duk suka ce hadisi ne wanda yake ingantacce, dukkanin su malaman hadisi. Amma wanda suka raunana hadisi, wanda suka ce hadisi ne wanda yake na ƙarya, akwai Ibn al-Jawzi, dan haka ma ya kawo shi a cikin littafin sa al-Mawdu'at da yake tattara hadisan ƙarya, da al-Jawzaqani, da Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, da Ibn al-Qayyim, da Imam al-Jarh wa Ta'dil al-Hafiz al-Zahabi. Duk suka ce hadisi ne wanda yake mawdu, na ƙarya. Kuma su hujjar musamman Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya bayyana bayanin rashin ingancin hadisin ba ta nahiyar isnad ba, babu makareci a isnadin, amma mutane ne wanda ba a san su ba. To bisa ka'ida ta malaman hadisi, ko da babu makaryaci amma aka samu mutane da ba a san su ba suka ruwaito hadisi, wanda aka dubi abin da hadisin nan ya kunsa, ya kawo abin da yake idan aka duba shi da sauran dalilai na shari'a da yanayin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a tabbatar kan cewa wannan ba zai yiwu ba, kuskure ne. To malamai sai su yanke da kan cewa wannan hadisin ƙarya ne. Abin da yasa aka kawo shi a hadisin Ali ibn Abi Talib, aka kawo aka yi wannan ta'aliki akan wannan hadisin, saboda sun ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin jihadi, ba'ar Allah, zirwatu sanamil Islam, shine kokolin addinin musulunci, kuma shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi din ne yake yi, yake cikin da'ar Allah, gashi har rana ta faɗan masa bai sallar la'asar ba, bai yi ta ba sai bayan sallar magariba, ba a dawo masa da rana ba, amma sai a dawo da rana ga wanda daga cikin sahabbansa, wanda idan dai fadila ce shi ne fi cancanta a masa wannan fadila ɗin, in manƙaba ce, in martaba ce, shi ya fi cancanta wannan martaba ta tabbata gare shi. Domin an yi, ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, an yi ma Yusha bin Nun. Yusha ya kasance yana jihadi, ya kai yaƙi, yana jihadi tare da maƙiyan Allah a ranar Juma'a, rana ta kusan faɗuwa. To kuma a dokar su ta Attaura, idan rana ta faɗi ranar Juma'a, to Asabar ta shiga. Kaga wanda yake nuna ma kan cewar wanda suke cewa ba dare ne yake faruwa ba, sai rana ta zo sannan dare zai zo. Wannan nasi ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna musu kan cewa sun yi kuskure, dare ne yake fara zuwa sannan rana. Idan rana ta faɗi ranar Juma'a, sun shiga ranar Asabar.
Kuma in Asabar ta yi, asabt ka'idar su a cikin Attaura ba za su yaƙi ba a cikin daren Asabar da ranar Asabar. Saboda haka suna yaƙi na ranar Juma'a, rana ta zo faɗuwa, sai ya addu'a ya ce, ya Allah, ka tsare mana ita ranar kar ta faɗi har sai mun samu nasara akan wa'annan mutanen, mun kuma gab da an kusan samun nasara ne. Sai Allah ya tsayar da ranar ta daina tafiya. Sai da suka gama suka ci nasara, suka gama jihadi, wa ba'atil harbu awzaraha, sannan sai rana ta ci gaba da tafiya har rana ta faɗi. To wannan ya tabbata, kisa tana cikin Sahih Bukhari daga hadisin Abi Huraira. To amma wannan na Sayyidina Ali, daga cikin wajihin da aka yi nakadi cewa wannan abu ne wanda yake idan da ya faru ya kamata a ce ya shahara, dan mu'jiza ce babba ba kaɗan ba. Ta ma fi mu'jizar Yusha'u bin Nun, tunda shi Yusha'u ranar bata faɗi ba aka tsaye da ita, ita ko wannan har ta faɗi sannan sai ta dawo. Kaga wannan ta fi ƙarfin mu'jiza. Irin mu'jiza ce wadda take kama da darewar wata. Kaga darewar wata da yake ya tabbata, kaga malaman hadisi a cikin sahihai, a cikin as-sihah da al-masanid da as-sunan ba su jinkiri ba wajen rawaito wannan hadisi. Amma wannan ko wanda yake ta cancanci a ruwaito ta, ba a ruwaito ta da wani, ba a ruwaito ta ba a cikin littafan sunna da shahararrun littafan sunna, sai a cikin littafai waɗanda suke sai dai hadisai da suke da illa ake ruwaito su a ciki, irin su mawdu'at da su al-Jawzaqani da irin su al-Kamil fi du'afa'ir rijal. Suka ce to dan me ba a ruwaito wannan hadisin a cikin ingantaccen littafan sunna ba? Dan haka suka yanke a yanke akan cewa wannan hadisi bai inganta ba, kuma kage ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake babu mai ƙarya a cikin isnadinsa, amma sun yi nakadin matanin hadisin da magana mai tsawo wanda suke so su koma cikin silsilar da'ifa ta farko, Sheikh Al-Albani ya kawo, da kuma cikin Minhajus Sunna. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya tsawaita magana wajen raddin wannan hadisin, musamman wajen nuna cewar wannan a cikinsa akwai rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine ya cancanci irin wannan mu'jiza, kuma ga dalilin da za a yi ta din ya zo lokacin yaƙin Khandaq, sun yi jinkiri suna cikin hakan da'ar Allah har lokacin sallar asar ya wuce, amma ba a dawo da rana. To da wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda nace hadisan awqatus salawat suka kare, za mu shiga kuma cikin hadisai da suka zo cikin sauran sharuɗan sallah, a tunda su lokacin sallah suna daga cikin sharuɗan sallah. To sai saura kuma daga cikin sharuɗan sallah wanda yake shine ya kawo mana hadisin Aisha radiyallahu anha, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis sala wa hadara al-asha fabda'u bil asha, wa Ibn Umar nahwahu. Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tada sallah, in aka tada iqamar sallah kuma wa hadara al-asha, kuma gashi abinci ya zo, to ku fara cin abincin. Wannan as-sala da ake nufi al mun san dai a harshen Larabci tana iya zuwa tana nufin kowace irin sallah ce ko idan uqimatis sala. To amma kasancewar an ce wa hadara al-asha, kaga bayan nuna ba kowace sallah bace, inda sallar la'asar za a kawo asha lokacin, al'asha shine abincin dare, ko ka sallar azhar za a kawo al'asha lokacin, kaga ba za a ce tunda an kira ta al'asha, saboda haka sai aka fahimci kan cewa abin da ake nufi da as-sala a nan sallar magriba, kamar yadda ya zo ma tasrihi da shi a cikin hadisin Anas ibn Malik: idza wudi'a li ahadikum asha'ahu thumma uqimat as-salah fabda'u bil 'asha qabla an tusallu al-maghrib wala ya'jal ahadukum an asha'ihi ko wala ta'jalu an asha'ikum. In aka kawo ma ɗayan ku abincinsa sannan aka tada iqamar sallah, ku fara cin abincin kafin ku yi sallar magariba. Wanda nuna kan cewa kenan abin da ake nufi da as-sala a nan sallar magariba. To amma wannan hukuncin ya keɓanta da sallar magariba ne? Masu bin zahirin lafazi sai ce a wannan tunda dai an ce a in muka ce al innan lil ahad ce sallar magariba ake nufi, sai sallar magariba kawai. Dan haka idan sallar azhar ce ta zo aka kawo gada, asha aka ce ba gada ba. In aka kawo abincin rana ba za ka fara da abincin rana ba. To shi yasa sai ya kawo mana riwayar Aisha ta biyu, ta wadda take ita Muslim ne kawai ya rawaito banda Bukhari: la salata bi hadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Ba a sallah, babu sallah A yayin da ya zamanto abinci an gabatar da shi, an kaddamar da shi. Saboda kaga nan sai ce la salata. A wajen malaman usul, an nakira fi siyaqin nafi la nafiya lil jins ce ko? Kamar la rajula fi dar, la nafiya fil jins ce. Shi yasa ma baka ce la rajulun fi dar ba, sai ka ce la rajula. Ai babu jinsin wani mutum a cikin gidan. Zaka iya cewa illam ra'a, sai mace. To in kace la salata, babu wata jinsin sallah kowace iri ce da za a yi ta idan an kawo abinci. Saboda haka ba sallar magariba kawai ba, ko sallar azhar ce ko sallar asuba, in dai akwai abinci aka kawo abinci, to mutum ya fara da cin abinci. To wannan hadisin ya nuna mana irin wato sauƙi na addinin musulunci, da kan cewa addinin nan a bai ɗauki tsanantawa wajen ibada shine burgewa ba, shine tsoron Allah. Cikin sauƙin da Allah ya, hatta abin da muke so na al'amuran duniyarmu, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddamar mana da shi akan waɗansu abubuwan na shari'a, waɗansu abubuwan na ibada, kuma ya ba mu lada akan haka. Tunda da za ka saba wannan umarnin, da za ka saba wannan umarnin, sallar taka ba za ta kai sallar wanda ya kiyaye umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi yayi koyi da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma abin da ake nufi da wannan ba wai a sauran malamai su suna, mafiya yawan malamai suna duba illar hukuncin ne. Me yasa aka ce in aka kawo mutum abinci kar ya ci abincin ya fara yin sallah tukuna? Ce dalili saboda zai rage masa kushuyi a cikin sallah, domin zai zamanto ya shagaltu da tunanin abincin da kwaɗayin cin abincin. Don haka sai aka ya zamanto cewar aka ce ya kaddamar da sallah. To saboda haka sai suka ce ba wai kawai ma abinci ba, duk wani abu da yake shi ma wannan dalilin yana nan, to hukunci yana tare da shi, da ka'idar cewa al-hukmu yaduru ma al-illa wujudan wa adama. In aka gano illar dalilin hukunci, to koyaushe aka samu wannan dalilin, hukuncin zai tabbata. Dan haka duk ba wai kawai sai abinci ba, haka zalika ko da kishirwa ce, kana jin kishirwa aka tada ya kama, ka tsaya ka sha ruwa. Wannan shine ya bayyana. Amma wajen jinkirta sallah din, shin mutum an ce idan uqimatis sala, kaga ishara ne kan cewa ga sallar jama'a ko sallar jama'a. Idan aka tayar da sallar jama'a a masallaci, kai kuma ga abinci an kawo, to ka fara cin abinci. To in ba sallar, in kuma ko wato ma'ana ko da lokacin sallar zai fita, waɗansu malamai sun ce a'a, ka ci kawai loma kaɗan ka je ka shiga sallah. Amma zahirin hadisi ya nuna kan cewar a'a, sai ka gama cin abincinka, domin kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar a cikin Bukhari, wala ya'jal an asha'ihi hatta yafruga minhu, kada ya gaggawa ya ki cin abincin har sai ya gama, wato ya zauna ya ci gaba ki ɗaya. Ko da wato kenan sallar jama'a za ta fito. Amma idan ya zamanto cewar lokacin sallar ne zai fita ba, ba kai sallar la'asar ba, ga yunwa, kuma gashi an kawo maka abinci, ka makara daga wajen aiki ka zo, baka ci abincin rana ba, gashi ka yi sake baka yi sallar la'asar ba, rana za ta faɗi baka yi sallar la'asar ba, sai ka ci abinci sannan za ka yi sallar la'asar. Ko ko abinci ko sallar la'asar za ka yi saboda kiyaye lokaci sannan ka ci abinci. A to ai hadisin ba ta sallar jama'a ba, cewa yayi akwai hadisin da yake la salata bi hadrati ta'am, ba wata sallah. Jamahirin malamai sun tafi akan cewar sai mutum ya kaddamar da sallah. Wanda kawai suka saba sai waɗansu kaɗan daga cikin malaman zahiriya da kuma waje a wajen waɗansu shafi'iyya. Malaman zahiriya a bisa asalinsu an ce la salata la salata, ba sa duban ma'ana. To amma waɗannan sun duba cewar illar da yasa aka yi haka saboda cewar sallar ba za ta ci gaba dan mutum zai yi ta ba tare da cikakken khushu'i ba.
To tunda ko wannan illa ce wadda take komawa ya zuwa ga kamalar sallah, ba ga in asalin ingancin sallah ba. Idan abin ya zo da zai kai mutum ya zuwa ga ya rasa sallar ga baki ɗaya, ya rasa hukuncinta ta hanyar yinta bayan lokacinta ya fita, to wannan hukuncin ba za a tabbatar da shi ba. Inda aka ce a amfani da wannan ka'idar ta kaddamar da cin abinci inda ya zamanto wato sallar ba za ta zamanto cikakkiya ba. Shi yasa abin da yake nuna wannan illar akwai Abu Darda Uwaymir ibn Ajlan, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yana daga cikin fahimtar mutum a cikin addini cewa idan yana da wata buƙata ya gama biyan wannan buƙatar tasa kafin ya zo ya ce zai, sannan ya zo ya fuskanci sallah babu komai a cikin zuciyarsa. Wani yana nuna kan cewa mutum ne mai fahimtar addini. Amma ba daga an tada sallah ba kafin kai ku tashi mai sallah, gashi kuma ka san cewa za ku je ku shiga sallah, hankalinka yana can wajen abin nan din, kamar yanda za ka ga waɗansu suna yi, kamar yanda ake sallah a kasuwa. Kana sallah a kasuwa, an fara ciniki, ka tafi ka je ka yi sallah, da mai ciniki din kana yin sallah kana masa ishara ga wancan. To ina zaka ce wannan sallar irin sallar abin nan a irin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Abinda ake nema da mutum yayi ta hakikin khushu'i a cikin sallah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ba abin da mutum yake samu a cikin sallarsa illa gwargwadon abin da ya samu na wato tarin hankalinsa a ciki. Kuma illar abin da ake so shine cewar zancen zuci ne ba a so, kamar yadda ya zo wata ran Abdullahi ibn Abbas suna zaune suna jiran a kawo abinci, ba ma a kawo abincin ba, suna jiran a kawo abinci, sai aka tada sallah, sai suka tashi za su yi sallah, sai ce a'a ku zauna, ku zauna mu gama cin abinci, kar mu tashi sallah mu ta zancen zuci, tunanin abinci ta zuwa mana a cikin zuciyarmu. La ya'ridu lana shay'un fi salatina, kar wani abu ya zo ya rinka gicciyawa a cikin sallar mu, wato mu rinka tunanin sa. To kaga kenan wannan wanda suke da shagulgulan su kaɗan ne, amma da shagulgulan wannan zamani ga mutum ya je abin da ya hankalta na sallar tasa, Allah ya sa ya hankalci lahaza ɗaya ko biyu, yawanci ga baki ɗaya sallar hankalinsa baya. Gashi muna gani saboda muhimmancin a hankalci sallah ɗin, a kiyaye tsoron Allah da kaskantar da kai a cikin sallar da tara hankali a cikinta, aka ce idan ma zai kai ga ka rasa sallar jama'a ne, ka rasa sallar jama'a dan ka gama abin da kake domin ka zo ka samu sallah cikakkiya da sharuɗin da yadda ake so na khushu'i. Wanda nuna muhimmancin khushu'i a cikin sallah. Shi yasa duk wani abin da zai zamanto kan cewar ya shagaltar da mutum, ake so mutum ya ɗauke shi daga hankalinsa kafin ya ce zai zo ya yi sallah. Kisa ga wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallah da wannan tufatansa al'ambijaniya, ya yi sallah da ya kalli zanen, saboda kawai kallon zanen da ya yi, yana gama yana idar da sallah ya cire ya ce a je a bayar da ita ta Abu Jahal. Wanda yake nuna mana cewar wato sallah ɗin nan akwai inna fi salati la shughla, akwai abin da yake ya cancanci shagaltar da mutum gabarin komai a cikin sallah. To amma mu muna wasa da sallan nan, ba ma bata haƙƙinta yadda ya cancanta, kuma mun san kan cewar ba za mu zamanto muminai haƙƙan ba sai sallar mu ta zamanto irin wannan sallar. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, shine sifa ta farko, masu khushu'i a cikin sallar su ne muminai, masu khushu'i a cikin sallar su. To wannan daga al-asbabu zahira kenan, saboda duk wani abu wanda yake da zai shagaltar da mutum, da zai ɗauke hankalinsa, yana daga cikin mutum ya fahimci addini, ya san abin da yake yi a cikin addinin nan, ya zamanto shi malamin kansa ne, mai nasiha ga kansa ne. Idan ya san halin, idan ya san kan cewar hankalinsa ba a haɗe yake ba waje ɗaya, to ya jinkirta sallah a cikin jama'a ɗin har sai lokacin da ya gama wannan al'amarin, sannan ya zo ya fuskanci sallar sai. Matsawar dai lokacin sallar ba zai fita ba. In lokacin sallar zai fita, to wannan babu dalilin da mutum dan ƙoƙarin neman kamala, wato abin nan a rasa ido garin abin nan neman gira ake cewa ko? Dan abin nan zai zama to cewa baka samu sallar ba, garin neman ka ce zaka samu khushu'i. To a nan wajen lokacin sallah zai fita, dole sai ka jinkirta ta. To sai hadisi na biyu na Aisha, shi ma wannan ma'ana take tabbatarwa.
La salata bi hadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Al-akhbath, babu sallah yayin da abinci aka kaddamar da shi, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Haka zalika babu sallah alhali wato daudan nan guda biyu su ne al-gha'it wal bawl suna ta izan abin, suna ta damunsa, suna ta jujjuyawa a jikinsa. Illar menene illar? Waɗansu suna cewa ai saboda yayin da mutum ya zama to a matsayi yake, halatul haqin shine ake ce musu alhaqin, yayin da mutum ya zama to a matsayi yake da bayan gida ko bawali, suka ce ya riga ya zama to a cikin hukuncin ma ba shi da sallah, ba shi da tsarki, ba shi da alwala, tunda ya riga ya kusan fitowa. To amma wannan babu dalili. Ai alhadath idan ya riga ya fito ne, amma in yayi niyyar fitowa bai riga ya fito ba, a ba za a ce ya fito ba. Illar ita ce dai kan cewar yin haka zai shagaltar da shi, zai shagaltar da shi. To kuma idan ya zamanto shagaltarwar ta kai ga yadda ba zai yi rukuni cikakke ba, ko ba zai yi wani sharaɗi ba, alal misali ba zai iya miƙewa tsaye yadda ya kamata ba, saboda ya riƙe shi ba zai iya miƙewa ga baki ɗaya ya karatun Fatiha ba, kun ya ɗago daga ruku ya miƙe tsaye, kaga ya rasa rukuni. Ko kuma ba zai iya kiyaye wani shar'i daga cikin sharuɗa ba, ba zai iya tabbatar da cewa yana fuskantar alƙibla ba, ya ta jujjuyawa, ya ta jujjuyawa a cikin sallah. To wannan sallah ta riga ta ɓaci. Zai zama to kan cewa a cikin ladin tana babinta ta nafiyu siha, wanda yake shine aqrab ila al-haqiqa, sallar bata inganta ba a cikin wannan hali. Amma idan ya zamanto cewar haka zalika, kamar da Imam Malik ya ce, idan ya zamanto cewar har ma yayi sallar hankalinsa ma baya kan sallar, bai san abin da ya sallata ba. Shi yasa Imam Malik aka rawaito a wajen sa kan cewa wanda ya salla a cikin hali irin wannan ya rama sallar ko lokacin ko da sauran lokacinta ko ba sauran lokacinta, saboda yana ganin wannan sallah ce wanda ba ta yi ba, domin ga baki ɗaya hankalinsa baya cikin sallar. Masu sauran malamai suna ganin kan cewar mustahabbi ne ya rama sallar, amma tunda an ce wanda yake yayi sallah hankalinsa baya kai, bai san raka'a nawa yayi ba, halinsa halin mai shakka ne, yabni alal yaqin. Amma idan to amma ana maganar idan bai yi binayi akan yaqinin ba kuma fa har ya zamanto ya idar da sallar bai san raka'a uku yayi ba ko raka'a huɗu, to shine Imam Malik ya cewa wannan sallar da ita da babu duk ɗaya ce, ya sake ta. Daga cikin abubuwan dukkan wani abu da yake zai shagaltar da mutum ya zamanto mutum ba zai samu cikakken khushu'i a cikin sallah ba, to ana so mutum ya soma biyan, ya soma yin sa kafin ya je ya sallah. Nan an ce wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wato illolin nan daudan nan guda biyu, wato karin nan guda biyu suna damun sa, bayan gida da bawali. To me ake nufi da wannan? Wato sai sun haɗu ne ga baki ɗaya sannan zai haƙura da sallar, ko da ɗaya daga cikin su ne, ko da ɗaya daga cikin su ne, domin hadisin Zaid ibn Arqam yana cewa idza uqimatis sala wa arada ahadukum al-khala falyabda bil khala. Idan aka tada sallah ɗayan ku kuma yana neman wato zuwa ya tsuguna bayan gida, to ya fara zuwa ya tsuguna. Wa kadhalika hatta bawl, haka nan ma bawali. Daga wannan ne Ibn Qayyim yake cewa wannan ya nuna cewa wato irin yadda shari'a ta kiyaye, wato take kula da maslahar mu musulmi, shari'ar musulunci take kula da maslahar mu a al'amarin addini da al'amarin rayuwar mu ta duniya. Kaga dai wannan an kula da maslahar mu al'amarin addini dan sallar mu ta zamanto wato cikakkiya mai ma'ana. Haka zalika kuma al'amarin rayuwar mu ta duniya, dan ya zamanto mun lafiyar mu an tsare ta. Domin yayin da mutum ya zamanto ya hana fitar waɗannan al'akhbatan daga jikinsa, ya matse su, to wani yana daga cikin abin da ke kawo rashin lafiya, yana daga cikin abin da ke kawo rashin lafiya. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa akwai abubuwa guda 10 wanda in mutum ya matse su a jikinsa dukkanin su za su cutar da shi. Na farko jini idan ya motsa, shi yasa aka sunnata mana yin hijama, yin ƙaho, saboda yana cuta a cikin jiki. Akwai nau'i na jini da in ya motsa yake fita a cikin jiki. Haka zalika mani idan ya tattaru, shi yasa ba a san tsawar uzuba, mutum ya zauna baya tare da iyali.
Domin shan kanwa da lemun tsami duk ba shi ne maganin wannan ba. Shi yasa ma aka ce wanda yake da salasul bawl, wanda yake da yoyon wato mani a jikinsa saboda tsawon uzuba, ba za a ce masa ya je ya sallah kamar mai yoyon fitsari ba, a sai a ce masa ya je ya aure. Ba shi da wannan uzurin, ba shi da wannan rukhsar. Domin me? Domin shari'a ta nuna mana cewa wato domin mun abin da hikima ta tabbatar mana cewa wannan abin wato yana cutarwa a jiki in ya tattaru. Daga ciki haka zalika akwai abin nan a bawali, kamar yadda ya zo a wannan hadith din, da bayan gida, da yunwa, da kishirwa, da kumallo. Amma in ya taso ka ce kai ba za ka yi ba, kana cikin mutane, kai ba za ka yi ba, ka riƙe shi, in ya koma zai iya cutar da kai. Haka zalika rihi, sannan haka zalika atishawa. Duk wayannan abubuwa ne waɗanda suke da kuma bacci, da bacci mutum ya ce zai in ya tattaru a jikin mutum idan bai yi ba, duk cuta ne gare shi a jikinsa. Ibn Qayyim ya ambaci wayannan abubuwa guda 10 wanda duk a cikin wannan hadisi a cikin al-akhbatan akwai ishara gare su, kuma akwai wannan wato a irin akwai maslaha, akwai yadda wato bayanin nuna, akwai ishara a cikin wannan ga yadda shari'a take kula da maslahar mu a addinin mu da kuma a cikin rayuwar mu. Sannan a ƙarshe akwai hadisi da ya zo na Jabir bin Samura da aka ruwaito a cikin abin nan, a cikin Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tu'akhiru as-sala li ta'amin wala li ghairihi. Kada ku jinkirta sallah dan saboda abinci ko dan saboda wani abu. Kada ku jinkirta sallah dan saboda abinci ko dan saboda wani abu. To wannan hadisin a bai inganta ba, dan haka kaga yayi karo da hadisin mu na la salata bi hadratit ta'am, da kuma kan cewa idan aka kawo abinci ku fara da sallah, ku fara da abinci kafin sallah. Tunda wani hadisi ya ce kar ku jinkirta sallah saboda abinci ko saboda wani abu. To kaga idan da ya inganta sai mu ce kaga kenan akwai saɓani tsakanin hadisan, dan haka dole a yi a ga yadda za a fassara, a ɗauki a samu fassara wadda za ta tattara ma'anonin hadisan su zamanto ba tare da sun yi sun wato abin nan saba da juna ba. To amma hadisin bai inganta ba baki alaikum, duk da waɗansu sun yi ƙoƙari su tabbatar da ingancinsa, domin abin nan wannan yana daga cikin irin akwai masu riwayar hadith wanda za a ga malamai masu magana a kansu sun yi saɓani, sai ka ga in suka kaɗaita da riwayar hadisi, idan aka dubi wani janibi sai a ce kai wannan ba yadda za a ce kamar sa, bai kamata a ce ya kaɗaita da hadisi kamar wannan ba, bayan ga matsayinsa wajen hadda. Shi dai wannan rawi ɗin Muhammad ibn Maimun yana daga cikin waɗanda manya-manya irin su Ibn Ma'in suka ce amintacce ne, fiƙa ne. Amma Imam al-Bukhari ya ce munkarul hadith. Hadisinsa hadisi ne wanda yake munkar, wato in Bukhari ya ce mutum munkarul hadith bai halatta a riwaya daga wajensa ba. Haka zalika Nasa'i ya ce. Ibn Hibban ma ya ƙara ya ce idan yayi saɓani, wato in yayi muwafaqa da riwayar amintattun masu riwaya, ba za a yadda ma da hadisin nasa ba, ballantana idan ya zo da abin da yake ba wanda ya zo da shi sai shi. To don haka waɗansu kuma malamai suka dubi kan cewa ai akwai waɗansu malamai da suka ce yana da amintacce ne, don haka suka ƙarfafa halinsa. Amma a sahih wannan rawi kamar wannan ba a ɗaukar riwayarsa ga abin da yake ya saba ma ingantacciyar riwaya wadda ta zo ta hanyoyi masu yawa. Domin hadisin cewa idza uqimat as-salat wa wudi'a al-asha fabda'u bil asha, sahabbai guda uku suka ruwaito, kuma duk suna cikin sahihai. Nan ya kawo mana hadisin Aisha da Abdullahi ibn Abbas, kai da Abdullahi Ibn Umar. To akwai Anas ibn Malik, shi ma ya ruwaito hadisi da wannan ma'ana. Wannan kuma duk hadisan a cikin sahihain. Waɗansu sun ɗauka cewa to idan mu ɗauka ma mun yadda da ingancin hadisin, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tu'akhiru as-salah, to sai mu ɗauke shi akan cewa kada ku jinkirta sallah har lokacin ta ya fita. Sallar da ake nufi wato har lokacin ta ya fita, ba wai sallar jama'a. Sai ai hadisin A fassara sallah din a nan wajen saboda ganin kan cewa wancan hadisin, domin ya zama to koyaushe idan zaka iya ba mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai har sun inganta su ɗauki ma'ana ɗaya, to wannan shine yafi. To amma wannan ga wanda yake ganin hadisin ya inganta kenan, amma sahihiyar magana shine kan cewa hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Dan haka tabbataccen magana shine hadisin Abdullah, hadisin nan na sahihain, cewa idan aka kawo abinci ka tsaya ka ci abincinka kafin ka je kai sallah. Kuma ba wai an ce ne ka ɗan ci loma ɗaya ko loma biyu ba, kamar yadda yake shine ra'ayin waɗansu malamai. Ra'ayin Imam Malik cewa idan abinci ɗan kaɗan ne kamar ɗan dabino za ka ci, amma idan abinci ne wanda za ka zauna ka take cikinka to kai sallah kuma sannan ka ci abinci. In aka duba ya zuwa ga illar da aka hana, saboda wato mutum ya zamanto ya fitar da dukkan abin da zai shigaltar da shi a cikin sallarsa, to ya fara cin abincin tukuna sannan ya je ya sallarsa, ko da kuwa mutane sun idar da sallah. Domin Abdullahi Ibn Umar an ruwaito cewa shi in aka kawo masa abincin ma yana ji liman har ya fara karatun sallah, amma sai yana nan yana cin abincin sai ya gama gaba ki ɗaya sannan ya je shiga cikin sallah. Kuma shi ruwaito hadisin nan, saboda haka shi yafi kowa sanin ma'anar hadisin da fassararsa. Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar shirya. Wa sallallahu wa sallama baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanda yake ba wani sharadi da yake da shi, sai dai sharadin sa kawai abin da yake koma ya zuwa ga su masu yin ƙaho, masu ilimin ƙaho. Idan sun ce ba za a yi ba wani lokaci to kar a yi. Na'am, eh ƙwarai. Akwai wannan, akwai ko Ibn Jurayj ne ko Sufyan ibn Uyayna ne ya kafan aka ya manta ta suratul Fatiha, amma an ce wannan wajen yayi ne a lokacin da idan an ce ba a son a yi shi lokacin al'adun layalin fajr sha 15. To yana koma ya zuwa ga su ilimin masu ilimin shi. Ibn al-Qayyim ya Cikin abin nan, cikin ina da cikin fawaid ne ko, amma ni ma na na gani ba mubashir din daga cikin sa cikin magana. Ya ake san yubtilu sala. Eh, na manta ban yi ishara gare shi ma wannan wani kaga mahjuj bil ijma, dan an samu ijma kan ingancin sallah, kan ingancin.
Amma la ɗin, la salata ɗin na fi a ce ko nahi?
Eh, nafiya ce, sai nafiya lil jins wanda yake al aqrab ila al haqiqa shine nafi siha, ko kuma nafiya ce lil kamal. To idan aka duba illan wanda shi Ibn Hazm baya duba, aka duba illan kan cewa tashwish da za a samu na rashin khushu', kaga illa ce wadda ke ta'udu ila abin nan kamal as-sawm, saboda sai ya ɗauke shi akan cewa nafi kamal. Amma aka duba lafz din kamar da zahiriya suke, sai a ce nafi siha, domin da'iman nafi siha aqrab ila al-haqiqa.
Shi Abu Hanifa ko baka jin yunwa zai
Ba ka jin yunwa eh.
Amma kace a'tama ba a'tamma ba, a'tama shine wato dakhala fi waqt al-atama. Amma i'tamma da ala wazni ifta'ala, shi wannan na al-ifti'al ne min al-imama. Amma da a'tama ruba'i ne, dakhala fi waqt al-atama, ba a'tamma ba ne. Na'am.
Wannan ma yake cewa bayanan da suka gabata ya nuna cewa lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su lafazin ne tauqifiyya. To amma ya halatta ga mutum wurin da manzo Allah ya ambace shi da ifrad a mufrad kenan ya mai da shi jami'i misali?
Wajen addu'a bai dace, bai cancanta ba, bai dace ba, tunda lafazin dai lafazin da suka zo na addu'a tawqifiyya ne, sai mutum ya tsaya a kansu. Kamar yadda mutum ya zo addu'ar bacci, tunda ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta, ko Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka, Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka. Karka ce Allahumma aslamna anfusana ilayka, anfusana ilayka wa wajjahna wujuhana ilayka. In a wannan babin ne. Sai dai kamar a wajen babin addu'a bai kamata ba mutum, yana daga cikin rashin fikihun mutum da yake addu'a kamar a cikin salatul qunut tare da mutane, ya keɓance kansa da addu'a banda sauran mutane. Ce Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait. Kai kai kadai. To su kuma fa sauran za ta cewa amin amin amin, amma kai kawai kake kanka da addu'a. To nan wajen duk da yake amfani wa'annan lafuzan ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi, ya koyar ma da Hassan ne wannan lafazin. To amma idan ya zamanto ana yi ne a lokacin yin addu'ar gabaki ɗaya, tunda kuma ita addu'a ana duba ya ne zuwa ga ma'ana aksar min waɗansu alfaz na zikir waɗanda yake ake nunawa ya zuwa ga aiwatar da ainihin lafazan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen sai mutum ya duba ma'ana ɗin ya ce Allahumma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt. Allah ta'ala.
Wannan bawan Allah yana cewa a matsayin sa na saurayi matashi mai sha'awar karatun addini da kuma karatun boko, yana so malam ya ba shi shawara ya zai yi haɗa wannan abubuwan guda biyu, zama to yana da ilimi na addini sosai kuma boko ma ba shi baya ba, bayan zai iya haɗawa duk kuma dole sai dai da ɗaya?
Na farko dai babban abu ya nemi taimakon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Kai kwaɗayin neman abin da zai amfani ka, ka nemi taimakon Allah. To farkon abu tukuna kenan da zai yi, nemi taimakon Allah. Kuma wannan ba abu ne wanda yake mai gagara ba, abu wanda yake Allah zai iya sauƙaƙe shi ga wanda ya sauƙaƙa ma. Sannan kuma ya kyautata niyyarsa, sai Allah ya sanya albarka a cikin iliminsa komai kankantarsa. Sannan kuma ya ɗauki al'asbab, ya ɗauki sabubba. Kamar yadda yake in zai nemi ilimin boko zai je neme shi wajen ma'abutansa da makarantunsa, haka zalika ilimin addini ma ya je neme shi wajen ma'abutansa da makarantunsa, kuma zai iya haɗawa gwargwadon yadda yake da shi na iko da himma da kuma abin nan a ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na fahimta da karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya yassare masa, ya yassare wannan ɗan uwa da dukkan sauran wanda suke wannan niyya tasa a samun wannan matsayi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita malamai mazuwa ilimi wanda suka san zamanin su, suka san kuma addinin su a cikin wannan al'umma ta.
Wannan bawan Allah cewa yake idan mutum ya zo sallar asubahi bai samu ya yi raka'atan fajr ba, to ya iya idan ya koma gida ya je raka'atan fajr din ya rama a gida? Sannan kuma mutumin da ya sallar asubahi ba da alwala ba ya yi da taimama, to zai iya raka'atan fajr din?
A dangane da rama raka'atai fajr, a bayan ya wato ya je a gida ya rama raka'atai fajr, a A zahir babu laifi, saboda ga wanda yake ganin kan cewa wannan sallah ce wacce ke za ta sabab, ta da sababi. Amma kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi inkarin yin ta, sai da tukuna mai yin nata ya faɗa masa halin, kamata ya mutum ya tsayi da halin da aka yi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga mutum ne yana sallah raka'a biyu bayan an yi sallah asuba, ya ce masa sallah asuba raka'a huɗu, sannan da ya sallama ya ce ai bai yi raka'atai al-fajr ba ne. Saboda aka yi ikrarin sa akan wannan, bai ce masa wannan ba. To kaga a cikin masallaci ne, dan ya zo fita ne ma ya gan shi. Saboda haka kam in mutum bai yi raka'atai al-fajr ba a masallaci yayi haka, amma ya jinkirta har ya koma gida, to nan wajen ni a fahimta ta min babu aula ya aiki da hadisin Abdullahi Ibn Umar, domin hadisin Abdullahi Ibn Umar shi ya zama da nassin hadisin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda bai samu raka'atai al-fajr ba to ya sallace ta daga fitowar rana zuwa zawal, ya sallace ta bayan fitowar rana, ya jinkirta raka'atai al-fajr ne sai bayan fitowar rana. Wannan kaga ya zo da koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bil hadith al-qawli. Wancan ku hadith ne taqriri, kuma hadith taqriri da ya saba ma ka'ida, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da al-fajr hatta ba'da as-subh hatta tatlu ash-shams. Wannan ita ce ka'ida, babu sallah a wannan lokacin. Saboda haka ya ba yawan mutumin ruksa da wata hala muayyana, dan haka kamata yake taqayyudi da wannan halar ta. Amma in ba wannan halar bai koma gida sannan kuma ya sake yin wata sallah asuba, in dai har ya koma gida ya jinkirta har sai gari ya waye tukuna, rana ta fito, sannan ya sallah asuba kamar yadda yake a hadisin Abdullahi Ibn Umar, wallahu ta'ala. A dangane da kuma idan ya zamanto zai sallah asuba da taimama, ya danganta. Idan taimamar saboda rashin lafiya ce, to kamar yadda zai yi sallar asuba din haka zai yi, sai fara rakatin fajr sannan ya sallar asuba, ko kuma ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba ya taimama. Amma idan yana jin tsoron fitar lokaci ne ya taimama, to kaga yin raka'atul fajr zai zamanto masa cewar ya sa lokacin nasa ya fita, ya sa lokacin sallar asuba din ya fita. To a nan wajen bai kamata ya raka'atul fajr ba, sai ya sallar asuba kawai. Saboda haka ya akwai wannan tafsir din a cikin halin da taimamar ta kasance yayin ta.
Akwai wani bawan Allah mai mota a nan Lagos da ya bar mota ta guda tana a kuɗi, ya kai je kashe da kada ya gane masa malam. Wannan bawan Allah ke cewa malam, shi ko akwai wani hadisi ko kuma ta magana mai ƙarfi akan cewa zama da alwala da yawan yin asuwaki yakan taimaka wa ɗalibin ilimi wajen hadda da rashin mantuwa?
Idan ba san wani hadith ba ko maganar malamai akan wannan, amma zama tare da alwala a abin nan zama ne cikin ibada. Kamar yadda yin aswaki ko yaushe mutum ya zama yana yin aswaki yana cikin ibada, to kuma ko yaushe mutum ya zama yana cikin halin da Allah madaukakin sarki yake so, to wannan ya fi zamantowa kusa da ya samu baye-baye da kyaututtuka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda babu mamaki wannan ya zama kan cewa sun ƙarfafa shi, sai dai mutum da ya kyautata niyyarsa ya yi saboda Allah da kuma saboda sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa in ma yayi din da niyyar cewa Allah ya masa fatahi kan abin da din ilimi, yana da babu laifi. Wannan yana daga cikin tawassul da kyakkyawan aiki. Kayi ka zama to kullum kana cikin alwala, kana yawan aswaki, kana fata da wannan sunnar da kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai baka buɗi a cikin ilimi. Wannan tawassul ne, kuma Allah madaukakin sarki a wannan ba abu ne wanda zai gagara ba, falalarsa mai yawa ce da duk wanda ya nemi falala daga wajensa.
Jazakumullahu khairan. Akwai yan uwa ɗalibai na yan uwa ɗalibai wanda suke rubuta takardu a masu yin musu nasiha kuma ina kai na dangane da lafazin da suke amfani da shi, ya kamata su samu ladabi da kuma girmamawa. So da yawa wasu suka rubuta takarda sai su ce dakta ne kaza, dakta ne kaza. Kalmar dakta ɗin nan ba kalma ce ta girmamawa, kalma ce ta zamani kuma kawai suka kawo. Da kan yi amfani da kalmomin da malamai magabata suka yi amfani da su wajen girmama malamansu da shi zai fi kyau. Allah ta kama mu da alkhairi. Ya ce ya ji wata ran ana hira da kai a gidan Radio Freedom, kana magana akan wata matsala, kuma yana da sha'awar da ya ji ta, sai ke cewa to wai ko kamar ya ji ka ce saka ƙananan kaya da irin jeans da shirt da mutane suke, shi ma kamar cece ne da Yahudawa.
Ko na makamancin wani shi yake neman ƙarin bayani.
A kamanceceniya da Yahuda da Nasara yana kasancewa hatta a cikin tufafi. Hatta a cikin tufafi mutum zai kamanceceniya da su, a tare da cewar abinda ake tufafi da ya zamanto alama ce na addininsu, to shine sanya shi zai zamanto haramun ne qat'an, kamar irin rigunan da fadan coci suke sawa, a irin rigunan da fastoci suke sawa, da irin kwala na da ake sa mata wani abu kamar takarda a nan fara, ko kuma ɗaura wata irin ɗamara da suke yi a kan cikinsu. Wannan suna daga cikin sifar kaya, ko kuma kamar mace musulma ta sanya kaya da irin ɗankwali irin na nuns ɗin nan, wannan duk alama ce ta addini, wannan qat'an bai halatta ba. Amma dangane da sauran tufofi waɗanda suke kamar abin nan, kamar irin su jeans da sauransu, wannan za su yi taƙayyudi da ɗabi'ar sifa a cikin addinin musulunci ni kar ta wuce idan sawu, kuma kar ta zama kan cewa ta matse tana bayyana al'aura. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufafi irin na ahlul kitab. Akwai abin nan a jubba shamiya wadda ta zo ambatanta ya zo a cikin hadithin Mughira bin Shu'ba, wanda daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa kenan, suka istinbadi cewa ya halatta mutum ya sa kaya da su zo daga wajen ahlul kitab. Sifar wannan kaya abin nan a kaya ne waɗanda mutanen Sham aka san su da su, wanda suka ɗauko ta daga wajen mutanen Farisa, a wanda su ma mutanen Rum da suka zo suka samu wannan suka kawo nasu ƙare-ƙaren. Da haka ma ake ce mata jubba rumiya ko a ce mata shamiya. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan rigar. Haka zalika ya sanya kaya irin na mutanen Yaman, wanda yake a lokacin da mutanen Yaman ba musulmi ba ne, Yahudawa sun fi yawa a Yaman. Da haka sa kaya idan dai ya zamanto ba ya zamanto alama na addini ba ne, babu laifi, matsawar kuma bai zamanto kan cewa sun saba sifa irin na shari'a ba. Amma idan ya zamanto kuma kan cewa kayan za su sifa ce ta waɗansu ɗa'ifa sananna wadda suke da wata al'ada da wata ɗabi'a, kamar alal misali irin kayan da abin nan wani mawaƙi zai fito da shi, wani yayi da wani mawaƙi zai fito da shi na kaya, ko abin nan wani yayi da wata shahararriyar karuwa za ta fito da shi, to a nan wajen bai halatta ba. Domin akwai lokacin da malamai a zamanin Shekul Islam Ibn Taymiyya suka rinka inkarin mata su rinka wani irin gyara na gashi, wanda a lokacin ya zamanto alama ce ta kilakai, alama ce ta wato matan banza a wannan lokacin. Suka hana matan malamai suka yi fatuwa da haramcin yin irin wannan gyaran kai ɗin, tare da cewa asali gyaran kai wanda yake na zina na ado, mace dama an halice ta akan haka. To amma idan ya zamanto al'ada ce da za ta sa mutum ya yi kama da mutanen banza, to nan wajen bai halitta ba. Akwai abin nan abu tufa wanda yake zai zamanto keɓantacce ne gare su, kamar irin sa coat da necktie da abin nan da irin wannan da ake matsa wuya ɗin wannan. Irin waɗannan idan ya zamanto cewar kamar mutum yana cikin arna ɗin, yana cikin kafirai, kamar mutum yana cikin ƙasashen su, kuma wanda yake zuwa a cikin su ɗin yana da manufa wanda take shari'a tana yabon wannan manufar, kamar kiransu zuwa ga addini da bayyana musu addinin musulunci. To wanda yake idan da bai yi shiga irin wannan ba, wannan rashin wannan shiga ɗin zai rinka sanya dogayen riguna, ya rinka sanya rawani, ko dai ya shiga ta wata al'ada wadda yake ba al'adar mutanen garin ba, za ta nisantar da su daga karɓar da'awa da kuma zuwa su ji daga gare shi. Wannan zai sanya wani wato shamaki tsakaninsa da su. To a nan wajen ya sanya kaya irin nasu. Wannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah Iqtida Siratal Mustaqim yayi nafsi akan wannan. To kaga yawanci kenan wani abubuwan mutum zai rinka duba a ka'ida ta shari'a da maslaha da barna da kuma sauran nusus na shari'a baki ɗaya. Duk da yake abin da yake an yi ittifaki akan sa, kamar yadda nace, shine abin da yake alama ta addinin su, wannan bai halatta ba mutum ya sanya wani abu na alamar addinin su. Na'am.
أحسن الله إليكم، جزاكم الله خيرا ونفعنا الله بعلمكم.
Ai lokaci ya ƙure.
اللهم.